Sai tambaye shi ta gaba yake cewa dangane da addu'a da ake yi a cikin sujada, addu'a da ake ta ibada da addu'a ta roƙo, sai ke cewa mutum zai iya ƙyale addu'a ta ibada sai kawai ya roƙi Allah abin da yake so a cikin sujada. Na'am, shi ne.
Wancan wasu da suke ganin bayan an gama sallah za a zauna a addu'a, misali ta farilla, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. To wasu da wannan suke kafa hujja na a yi addu'a bayan an gama sallah. To amma gaskiya ba wannan ba yana magana akan addu'a ta bayan sallah ba ne, kan wata mas'ala ne daban. To wannan tambayar tasa da yake maganar zai iya yin du'a'ul ibada ko da du'a'ul mas'ala ko kuma ya du'a'ul mas'ala kawai. Wannan kowanne ya inganta, kowanne zai iya yi. In yana so ya yi du'a'ul ibada, sannan kuma sai ya yi du'a'ul mas'ala da a cikin sujada ɗin.
Sujada ɗaya.
In kuma ya so ya ajiye wancan du'a'ul ibada ya du'a'ul mas'ala, ai duka addu'a ce. Duk ibada ai ita ma addu'a ce. Addu'ar kuma ibada ce. Addu'a huwa ibada, kamar yadda ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk abu guda ne, ko ka haɗa guda biyu duk dai addu'a ce, ko kuma ka yi ɗaya daga ciki duka dai addu'a ce.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.